Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. ‘Yan cikin wannan gida, muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da warhaka. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuril ilmi. Allahumma aftana fadlaka wa yassir alaina kaza in rahmatika rabbi zidni ilma wa aqlan wa fahman ala qira'ati kitabakal karimi wa kalamakal karim bil haqqi rabbul arshil azim. ‘Yan uwa, yau ma dai mun zo muku da wani sabon sirri mai albarka, wanda insha Allahu in dai aka jarraba wannan sirri aka yi amfani da shi, to insha Allahu za a ji daɗin wannan sirri. Wannan sirri dai ba wani sirri ba ne ba, wato sirri ne na mallaka. Eh, sirri ne na mallakar mutum, ko ubangida ko budurwa, ko kina so ki mallaki mijinki, ko kuma kana so ka mallaki ubangidanka, ko kuma budurwarka ce take ma wani abubuwa dai wanda ba ka jin daɗinsa, to da yardar Ubangiji kai wannan. Wannan shi ne mai kankat in dai mutum ya yi wannan, insha Allahu. Wannan sirri ne fa mai ƙarfin gaske wanda kuma wallahi in dai mutum ya yi wannan sirri, to insha Allahu duk wanda kake so ka mallaka, in dai kai wannan sirri ka mallake shi ɗin, to insha Allahu da yardar Ubangiji ko waye ka gama mallakarsa, kuma sai abin da ka ce mar. Amma ‘yan uwa, da Allah duk abin da za a yi, a yi a kan tsari da wato da jin tsoron Allah. Eh, sabida waɗansun za ka ga ubangidan nasu wulaƙanci da shauransu, kuma biyayya iya biyayya, ana mar biyayya. Ko kuma wata matar za ka ga tana wa mijinta biyayya iya biyayya, to amma baya ganin abin da yake mata, baya gani ko kaɗan. Ko kuma wata yarinyar kana son ta amma kuma ta dinga ma wulaƙanci da shauransu. To wannan shi ne maganin irinsu. Wanda in dai ka yi ɗin, ko kuma in dai kika yi, ko in dai ka yi, to da yardar Ubangiji za a samu waraka. In dai a wannan tsarin ne, in Allah ya so ya yarda, a daure a yi shi. Amma da ke abubuwan suna da yawa, abubuwan da ake yin nasa, saboda ana samowa baƙin zare, ana samowa wato karan siyayi, da karan siyayi ake yi. A samu baƙin zare, za a samo lantarki kamar yadda kuka ga wannan abubuwa an jejjera su, za a samu jan ƙyalle za a ɗaura, akwai wuriddikan da za a yi. Za a samu kuma lantarki za a kunna su, da daddare ake aikin. Da daddare ne ake aikin. Sunayen kawai za a bayar, akwai abubuwan da ake yi. Dan ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu ta wannan lambar waya. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake.